Idan aka wayi gari mutum ya zauna da liman tun farkon sallah ta Ramadana, farkon da aka tada wato kabbara ta harama ta sallah har sai da aka idar bai bari ba, to shi mana da wani irin gwaggwaban lada wanda yake ana iya samun sa ne a wannan lokacin. Lokacin Ramadana lokaci ne da ake wato da ake ninninka ayyuka na alheri, kuma lokaci ne da ake ɗaure shaidanu, lokaci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke buɗe ƙofofin aljanna kuma a rufe ƙofofi na wutar jahannama. Da haka lokaci ne da ɗan adam yake da damar ya shiga aljanna, kuma babu abin da ake shiga aljanna ita bayan kalimatu shahada irin sallah. Dalaka cewa sta'inu bi sabri wa sala, a nemi taimakon Allah da haƙuri, duriya da kuma ita wannan sallah. Itikafi a goman ƙarshe ake yin ta na watan Ramadana, kuma asali ana yin ta ne domin a dace da Lailatul Qadari. Lailatul Qadar wani dare ne da ake samun shi a goman ƙarshe, kan nan cikin wuturi na goman ƙarshe, kuma daga bakon ƙarshe na goman ƙarshe. Wannan shi ake samun shi Lailatul Qadr din, kamar inda manzo Allah ya bayani filla filla. Wannan daren na Lailatul Qadari, daga lokacin da ya fara har lokacin da alfijir zai keto, Allah ya ce salamun hiya ta matsala alfajr. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya lizumci dare domin yana son ya dace da wannan ranar, da wannan daren na Lailatul Qadari. Kuma wannan Lailatul Qadari manzon Allah yake cewa khairu min alf shahr, wato tafi watanni guda 1000 alheri. Shi yasa suka ce lokacin da ka halarci Lailatul Qadari kai ibada a cikin ta, to kamar kai shekara, wato mu ce da kai kamar kai watanni 1000 ne kana ibada. Kaga kusan shekara 83 da kuma wasu 'yan ɗoriya a duniya, a ce duk a wannan lokacin cikin ibada kake yi. Cikin darurruka ba daren da ya kai daren Lailatul Qadr daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da duk cikin yini ba yinin da ya kai yau Arafa daraja. Haka ma duk cikin kwanakin sati ba wanda ta kai Juma'a daraja kamar yau kenan. Kan nan kuma duk cikin wato ainihin kwanuka wanda za a jona su, ba kwanuka na yammaci na safiya wanda suka kai kwanukan 10 ga watan Zulhijja na farko kenan. Kan nan babu darurruka da suka kai daraja irin darurrukan da ake yin Lailatul Qadari, wayannan darurrukan guda 10 da ake yin shi itikafi din. Itikafi lizintar masallaci ne, shi kuma a cikin itikafi ana kiyamu Ramadan din. Kenan zaka yi wannan sallar kiyamu Ramadan, ka ci gaba da karatukan Qur'ani, kuma ka bi wani tsari na itikafin, babu fita sai in akwai dalili na shari'a da kuma hankali wanda zai sa ɗan adam ya fita.